Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa kashi na 10. Ɓangaren Bina ta ci dukan tsiya sosai, amma kuma duk azabar da suka yi mata bai sa ta faɗi komai ba. Sai ma ikirarin cewa da su kashe ta kawai ta huta. Hakan ba ƙaramin caza kan Mujahid ya ba, ransa ya yi matuƙar ɓaci. Na ganin Bina ta yi mugun raina masa hankali. Amma ganin Sufiyan yana hanya ya sa shi samun ɗan natsuwa cewar yana zuwa zai samu duk evidence ɗin da yake nema. Ƙarfe 11:15 Sufiyan ya iso cikin garin Kano, ya nufi asibitin Aminu. Yana isa kira wayar Bina bugu biyu, Mujahid ya ɗauka. Sufiyan ya tabbatar masa da yana ƙofar asibitin Aminu Kano. Mujahid ya tambaye shi kalar kayan da ya sanya, ya faɗa masa, sai ya ce yana zuwa, ya kashe wayar. Mujahid da sauri ya ajiye wayar saman tebur, ya fito ya ce wa yaransa su je ƙofar asibitin Aminu su ɗauko Sufiyan. Ya gaya masa kalar kayan da ya sanya. Suka amsa masa, kana suka tafi kusan su huɗu da motarsu. Suna isa suka gan shi tsaye ya riƙe hularsa a hannu yana fifita saboda zafin da yake ji. Motarsu ta tsaya a kusa da shi, suna fitowa suka tsaya a gabansa. Sufiyan ya kalle su cikin rashin fahimta kafin ya yi magana. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ciro ID card ya nuna masa ya ce, "Kai ne Sufiyan ko?" "Eh, ni ne," ya ce cikin ruɗewa. Sai kawai ya ga sun kamo hannunsa sun maka masa ankwa tare da jansa za su sanya shi a mota. Hankalin Sufiyan in yayi dubu to ya tashi. Ya shiga turjiya yana cewa, "Mene muku za ku kama ni? Wallahi ba inda za ni." Ƙofar Ɗanladi ya buga masa kulki a baya ya daka masa tsawa. "Za ka wuce mu tafi ko sai mun yi maka dukan da za mu kai ka a karairayi?" Sufiyan ya fashe da kukan zafin dukan da ya ji yana roƙar su da su ƙyale shi. Yana ji yana gani haka suka tura shi a mota yana kuka sosai. Tunda yake a duniyarsa bai taɓa fuskantar cin fuska da rashin mutunci ba irin haka. Har suka isa station ɗin yana kukan baƙin ciki. Kansa ya kulle, ya rasa me yake shirin faruwa da shi. Garin da ba nashi ba ya zo a baƙo, ko ruwa bai sha ba kuma ba laifi ba, amma ya yi katari da wannan ibtila'i mai wahalar misali. Suka shiga da shi ofis ɗin Mujahid ya ce su shigo da Bina. Sai suka je suka taso ƙeyarta suka kawo ta suka fita. Cike da tashin hankali Sufyan yake kallon ta ko ƙiftawa baya yi. Ita ma shi take kallo cike da tausayinsa. Mujahid ya gyara murya yadda zai dawo da hankalinsa wajensa. Suka kalle shi ya taso ya zauna akan kujerar da baƙi ke zama ya soma magana. "Yanzu zaki faɗa min gaskiya ko shi na tuhume shi ya faɗa min? Na gaya maka bai san komai ba, asali ma bai san wace ce ni ba. Kawai dai shi maƙocina ne a unguwar da nake da zama. Don Allah ka rabu da shi ya tafi." Ta yi maganar tana haɗe hannayenta biyu tare da saukar hawaye a kuncinta. "Mubina, me yake faruwa ne? Me yasa aka kama ki? Gashi gaba ɗaya sun sauya miki kamanni da duka." Cewar Sufiyan. Mujahid ya dakatar da su. "Ba na son ku mai da ni ban san me nake ba. Na san bakin ku ɗaya, gwara ku faɗa min gaskiya yadda za ku samu sassaucin hukunci. Ni fa ban san komai ba, don Allah ku fahimtar da ni." Sufiyan ya magana yana kallon su duka. Mujahid bai kuma cewa komai ba, ya kira yaransa suka zo, ya ce su je su kulle su, su ci gaba da hukunta su har sai sun yarda za su faɗi gaskiya. Sufiyan ya kuma ruɗewa, hankalinsa ya tashi. Ya subhanallahi, wannan wace iriyar mummunar ƙaddara ce yake bi na haka? Ya ce a fili hawaye da na bin kuncinsa. Bina ta ce, "Ka yafe min Sufiyan, ƙaddara ta ce ta shafe ka. Me kuke jira ne? Ba za ku wuce da su ba, kun bar su suna yi mana zancen banza." Cewar Mujahid a tsawace. Yassa. Yaran suka ce sai suka tasa ƙeyar su, haka suka rufe su a sel, kowanne da nashi suka fara dukan su. Ihu Sufiyan yake saki gwanin tausayi, wanda hakan ne yake ƙara sanya Bina tana jin zafin fitar ihunsa a cikin ranta sosai. Haka suka yi ana ladabtar da su, sai dai in 'yan sandan sun gaji su je su huta su dawo su ci gaba da aikin su. Ba su hana su ci da sha ba, duk lokacin cin abinci suna siyo masu, amma saboda wuya yasa ko yunwar ma ba sa ji ba sa iya ci. Sufiyan ya fi Bina shan wuya saboda shi dukansa na musamman ne, dan har wata ramaye sun kumbura masa fuska. Su Saifullah sun isa lafiya tun misalin ƙarfe 11. Gidan su Aisha ya fara zuwa suka gaisa da iyayenta tare da yi masa jaje. Sai ya masa sallama ya bar Aisha a nan, zuwa dare zai zo ya ɗauke ta su dawo gidan iyayensa. Sai ya wuce gida, yana isa ya samu falonsa cike da mutane masu zuwa jaje. Gaisuwa miƙa musu sai kawai wuce ɗakin mamin su. Ba jimawa ta biyo bayansa suka zauna akan kafet ɗin ɗakin, ya gaishe ta tare da yin jajen abin da ya faru. Ta amsa da cewa, "Ya za mu yi, haka Allah ya tsara, amma abin ne kamar da maƙiya a ciki. Dan gaba ɗaya har da abokan babanku su ma sun samu gobarar." "Mami, ni ma dai abin ya bani mamaki. A ce abu lokaci guda kamar haɗin baki, amma dai bai taɓa lafiyar kowa ba ko?" "Bai taɓa ba, Allah dai ya shiga cikin lamarin nan. Ina Aisha da Salim, ko ka baro su can Kaduna?" "Amin. Salim yana can, mun baro shi saboda makaranta. Aisha kuma tana gidansu, na sauke ta, zuwa anjima zan je na ɗauko ta. Ina Musti da autarki?" "Mustapha ya fita, autata kuma tun safe take fama da ciwon kai. Likita ya zo ya duba ta, wai rashin barcin da bata yi ba ne ba jiya, amma ya bata magani." "Ayya, Allah ya sauke. Bari na duba ta a ɗaki." "To ni ma bari na koma wajen baƙi, sai shigowa suke yi, Allah ya kyauta." Haka suka fita.
wuce falo, shi kuma ya nufi ɗakin Shukura. Sai ya isa ɗakin ya ƙwanƙwasa ƙofar. Shukura tana ji amma ta ƙi yunƙurin buɗewa. Tana tsaye gaban miro sai aske gashin kanta take da almakashi kamar wata zarariya. Hawaye sai gudana yake akan fuskarsa tamkar ta samu gushewar hankali. Tsananin ciwon kai take ji wanda bata taɓa jin irinsa ba. Shi yasa take ganin in ta aske gashin za ta samu sassauci daga azabar da take ji. Shi yasa ta shiga yankewa ba tare da ta sanar da kowa ba. Sai jin shiru bata buɗe ba yasa shi tunanin ko barci take yi. Sai kawai ya yanke shawarar shiga. In ya ganta sai ya wuce ɗakinsa saboda yana matuƙar ƙaunar ‘yan uwansa, musamman Shukura da take autar su. Yana jin ta a ransa sosai, yana kama handle ɗin ya ji a buɗe sai ya tura yana kutsa kai ciki. Ta juya a tsorace tana kallon sa, shi ma cike da tsoro haɗe da mamaki yake kallon ta. Cike da tashin hankali ya isa gaban miro ya kama hannunta ya ƙwace almakashin yana huci. Shukura, lafiyar ki kuwa? Wani irin abu ne haka? Zaki aske gashin kanki, anya kanki ɗaya? Sai ta shiga kuka mai tsanani har da shashsheka ta tsugunna a gwam. Duk ga gashin na a ƙasa ya ɓata gurin. Saifu ya kamo ta ya kai ta gefen gadonta ya zaunar, kana shi ma ya zauna ya ci gaba da cewa, Shukura, me yake damun ki ne? Ya Saifu, kaina ke min tsananin ciwo. Shi yasa na aske kaina ko zai daina min ciwo. Ai kaga ban aske duka ba ko? Ta yi maganar cikin kuka da sangarci. Saifu ya ja tsaki, amma gaskiya ba kyauta wa kanki ba Shukura. Yanzu a gashin naki me ya rage ban kusan kin aske duka? To ai ni gashin dama ya dame ni tunda ba kitso nake yi ba. Kuma kaga tunda na aske ya rage ciwo, sai kaɗan kaɗan nake ji. Ta ƙare maganar tana turo baki. Ai shikenan, kin yi wa kanki illa. Wasu na so amma ke kina ƙi. To sai ki shirya yin azumi 3 don ya hau kanki. I, zan yi insha Allah. To tashi ki tattara wajen, ki kwashe gashin duka ki fitar da shi. Ki zo ki wanka ki same ni a sashi na. To yaya, ina Anta Aisha da Salim? Salim yana Kaduna, ita kuma tana gidansa. An jima za mu je mu ɗauko ta. Ai za ki raka ni ko? I, za ni daga nan na ga ƙawata ma Amina. Amma na yi kewar Salim, insha Allah na samu hutu a gurin aiki zan zo Kaduna. Na zauna da ku har sai na ƙare hutuna. Allah ya sa. Maza tashi ki abin da na saki, kuma zan gaya wa mami shirmen da kika yi. Ya ce yana murmushi tare da miƙewa ya hanyar fita. To ai dai kan ya rage min ciwo tunda na aske, kuma ma ai gashi na ne ba na kowa ba. Ke dai kika sani. Sai fice yana girgiza kai saboda tsantsar shirmanta. Ta girma amma duk da haka da sauran hankalinta. Kila in muka yi mata aure ta daina shirme. Yayi zancen a zuci. Gidan Alhaji Tahir. Tunda suka dawo momi ta kwanta, sai bayan sallar la'asar ta farka. Zuwa lokacin jinin ya rage zuba, sai dai tana fama da matsanancin jiri. Ba ta iya tafiya ita kaɗai sai ta dafa bango. A haka ta lallaɓa ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta fito ta gyara jikinta. Ta zura doguwar riga ta zauna gefen gado. Sai ta ɗauki wayarta ta kira Salma da ta kawo mata abinci. Ba bata lokaci sai ga ta shigo da tire a hannu ta dire shi bisa gadon daga gefe ta ce mata, Momi, wake na dafa miki da ganyen ugu har da kifi na sa miki. Na san za ki ji daɗin ci. Kai madalla, ai ko kin kyauta. Kuma kin ga abincin da ya kamata na ci na yi ta ci kenan. Don gina jikina kamar yadda doctor ya ce. Shi yasa na girka maki shi. Momi, kina ta baƙi da kina barci har da mama na ta zo. Na gaya mata baki da lafiya. Ta jima kafin ta tafi ta ce in maki sannu, in Allah ya kai mu gobe za ta dawo. Allah sarki, na gode. Alhaji ya shigo kuwa? A'a, bai dawo ba. Oke ta ce ta ci gaba da cin abinci. Suna yi suna hira har ta kammala. Salma ta kwashe kayan abincin ta dawo ta taimaka mata suka fita zuwa falo. Kaduna da daddare. Misalin ƙarfe 10 na dare, mama tana zaune a ɗakin ta rabka tagumi. Aminu yana gefen ta shi ma fuskarsa ƙunshe da damuwa. Oni Wasila, ina yaron nan ya je ne shiru ba shi ba labarinsa. Aminu, anya ka dubo shi kuwa? Ta ƙare magana tana kallon sa. Wallahi mama na duba shi duk inda na san yana zama. Amma ko zama bai ganni ba. Miƙo min hijab ɗina da tambayo Buzu mai shayi. Aminu ya ɗauko mata suka fito tare har zuwa rumfar Buzu. Da mutane sosai a gun, da lokacin cinikinsa kenan. Mama ta yi sallama suka amsa mata, Buzu ya gaishe ta amsa tana cewa, Buzu, yau ko kaga Sufiyan? I mama, tun safe da na gan shi har muka gaisa ya wuce yana waya, to gaskiya ban sake ganin sa ba. To Aliyu fa? I, shi mun haɗu lokacin sallar isha'i a masallaci. To na gode. Ya ce yauwa, kana ta juya zuwa gida tana cewa Aminu, maza garzaya garzaya gidan su Aliyu ka kira min shi, dan na san da wuya bai san inda Safiyan ya je ba. Aminu ya ce to, ya ruga a guje dan yayi sauri ya dawo. Ita kuma ta shiga gida cike da damuwa. Aminu tare da Aliyu suka shiga gidan da sallama. Mama ta amsa tana fitowa baranda ta ja kujera ta zauna. Aliyu ya rusuna ya gaishe ta kana ya ce, Mama gani. Yauwa Aliyu. Na ce ko ka san inda abokinka ya tafi yau? Dam gabansa ya faɗi ya ce cikin dakiya. Bai sanar min ba, ya dai kira ni a waya ya ce ko da na neme shi ban gansa ba, yau yayi nisan kiwo. Kada a ce bai dawo ba. Da ya dawo ai ba zan kira ka ba. Tun ɗazu nake zuba ido amma shiru bai shigo ba, kuma tun fitar safe da yayi. Ni hankali na ƙi kwanciya, ka san halin rayuwar nan ya zama abin tsoro.
Gaskiya ne. Bari na kira shi a waya mu ji. Yauwa, kirawo shi. Nan take Aliyu ya ciro waya daga aljihunsa ya kira lambar Sufiyan, sai dai ya ji cewar wayar tana a kashe. Ya sauke wayar a jiki a sanyaye. Mama, wayar ba ta shiga, ina ga akwai matsalar network. Ya ce mata haka ne saboda bai so ya ga ya ɗaga mata hankali. Kuma kira dai mu ji, kuma kira dai mu ji ko za mu yi sa'a ta shiga. To kawai ya ce ci gaba da kiran wayar, still dai a kashe take. Ya kira ya kai sau 5. Mama, ina ganin inda ya je babu network mai kyau. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Amin. Bari na je gida, insha Allah zan ta kira, in har ya shiga zan zo in Allah ya kai mu na sanar maki. To na gode, ka gaida manyan. Za su ji. Ya ce yana fita yana ficewa daga cikin gida. Haka dai mama ta yi ta kwanan zaune dan tana jingine da bango, a haka ta yi ta gyangyaɗi. Sai gab da kiran sallar farko ta bingire a gwan ta kwanta saman ledar ɗaki. Washe gari. Gari ya waye tangaras wajen ƙarfe 7 na safe. Mama dai ya koko kwanta kasa dama tunda ta yi sallar asubahi take zaune bisa sallaya tana addu'o'i, jikinta ya gama bata cewar Sufiyan baya cikin ƙoshin lafiya dan bai taɓa yin irin haka ba. Sosai hankalinta ya tashi, sai dai ta fawwala wa Allah. Ta dage wajen yi masa addu'a akan duk halin da yake ciki. Allah ya bayyana shi. Tana zaune ta ji sallamar Aliyu, da sauri ta miƙe ta fito waje. Suka gaisa, kana ya ɗaura da cewa, Mama, ko Sufiyan ya shigo cikin daren? Ina ya shigo kuwa? Kai zan tambaya ko wayarsa ta shiga? Akuwa har yanzu dai suna cewa ba network. Nan da nan hawaye ya kawo idon mama, duk dauriyarta ta kasa daurewa. Wannan ta ce cikin rawar murya, Aliyu, kana wa Allah ka faɗa min gaskiyar inda Sufiyan ya je. Na tabbatar ya faɗa maka, dan a tsakaninku akwai kyakkyawar shakuwar da dole in ɗaya zai yi abu sai ya sanar wa ɗaya. Ba zan taɓa yarda da cewar wai bai faɗa maka inda ya je ba. Aliyu ya sauke numfashi, mama ta gama ɗaure sa, amma sai dake ya ce, Mama, da na sani ai tun jiya zan faɗa maki kuma. Mama ta ɗaga masa hannu. Kai mun shiru Aliyu, ba na son ƙarya, dan ba zan taɓa yarda da zancen ka ba, kawai ka gaya min. Aliyu ya so saƙiya, ya san mama ta fi shi gaskiya, amma yana tsoron faɗa mata don kar ya ɓaro wa Sufiyan aiki. Ya san mama sarai ba ta da wasa akan 'ya'yanta. Ka yi shiru ina sauraron ka. Ta kashe masa tunani. Aliyu ya sunkuyar da kai ya ce cikin sanyin murya, ya kira ni a waya lokacin da zai tafi. Ya ce min an kira shi a waya, wai Mubina ta yi accident. An kira lambobin mutane amma nashi ne kaɗai ya shiga. Shi ne ya tafi don sun buƙaci da ya je cikin gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin Mubina kake magana ne? Yarinyar da ke wancan gidan mai yawo da niƙab? Na shiga uku ne Wasila. Shikenan ta yi nasara ta sace Sufiyan. Allah ya isa tsakanina da wannan yarinya tsinanniya. Ta ƙare maganar tana kuka. Mama, ki kwantar da hankalinki, wallahi ba abin da ke zargi ba ne ya faru. Mama, ki kwantar da hankalinki, wallahi ba abin da ke zargi ba ne ya faru. Yi min shiru kuma maza ka je ka faɗa wa 'yan sanda su so mu yi min cigiyar Sufiyan dan na san zuwa yanzu sai Allah. Ali ya kasa cewa komai. Haka ya fice daga gidan hankalinsa a tashi. Bai san ina zai je neman Sufiyan ba, amma zuciyarsa ta gama karaya, sai yanzu yake da na sanin mara masa baya da ya akan wannan tafiyar. Yana tsoron in wani abu ya same shi to lalle shi ma yana da hannu a ciki. A ƙofar gidan ya zauna yana ta tunanin ta ina zai fara. Wasa-wasa har zuwa yamma ba labarin Sufiyan. Kankace meye zancen ya baɗe cikin unguwar, sai shiga ake ana yi wa mama jaje. Gaba ɗaya ta fice hayyacinta, kuka kuwa ta yi har ya ishe ta. Ɓangaren Aliyu kuwa a ɗaki ya ƙulle kansa ya shiga sallar nafila. Da ya gaji ya zauna ya yi ta can carbi yana roƙon Allah ya bayyana Sufiyan. Kano, gidan Alhaji Maina. Da misalin ƙarfe 2 dare aka kira wayar Alhaji Maina, suna kwance da Anti Amarya a ɗakin ta da ke sama. Cikin barci ya farka ya ɗauka ya kara a kunne. Sai da ya duba Anti Amarya ya tabbatar da tana barci kafin ya magana a hankali yana cewa, barka da wannan lokacin. Yauwa, akan batun Mujahid, na ce maka ka gaggauta dakatar da shi akan binciken wannan yarinyar dan ya dage sosai akan maganar. Ka yi haƙuri, na manta ne ban tsawatar ba. Abubuwa sun cunkushe min, to amma in ya sallami yarinyar ya za mu yi da ita? Ku kashe ta kawai, don kura ta bar garin nan za ta dawo nan gaba. Amma malam, me zai hana kai ka yi mana aiki a kanta ka ɓatar da ita? Da zai yiwu da tun wancan lokacin na yi, don haka ku za ku hallaka ta don maganar ta mutu gaba ɗaya. Zan aika yarana a station ɗin, tana fitowa su bi ta su sace ta, sai dai a gagawarta da ya fi maku. Ita ya kashewa da Alhaji Maina ya sauke numfashi yana goge gumin da ya karyo masa. Anti Amarya ta gama mugun tsorata da zancensa don tun da ya fara wayar ta ji ya ji komai domin tun miƙewarsa ta farka sai ta kamar tana barci. Fitsari ya matse ta, ya matse mata mara sosai, amma ta kasa yin motsi balle ta tashi. Tunaninta ya gama bata cewar wayar da ya yi akan Bina ce. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin mu dakata, masu saurare ku tama ni jimami. Wai shin Bina wace irin rayuwa ta jefa kanta a ciki, sannan duk kuma me ya kawo wannan makasudin?
Me makasudin wannan abin da yake ta faruwa? Za mu so mu ji ci gaba. To masu saurare, ku ci gaba da daurewa kuna bibiyan mu domin jin duk me ya kawo wannan harƙallar. Ni Mama ba nake.